Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 38. Jiya cire ne kuma maɗin wuyansa ya ɗora mata kan jaket ɗin. Ita dai Kalisa ta kasa barin sa haɗa ido. Ta ji daddaɗin ƙamshin turarensa na ƙara mata wani irin nutsuwa da relief. Ya juya ya kalli Safiya ya ce, "Za mu je tare da ke can apartment ɗin nata yanzu ko?" Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, bari da kuma luggage ɗinta." Daga haka ta juya ta koma cikin gida. Ya buɗe wa Kalisar gaban motarsa yana kallanta, ita dai ta kasa haɗa ido da shi. Wasu hawayen na taruwa a idanta. Ta shiga mota ya kulle a hankali. Bayan wasu 'yan mintuna Safiya ta fito da akwatin Kalisa guda biyu. Ya buɗe boot ya saka a ciki. Safiya ta ce, "Bari in ɗauko sauran." Daga haka ta juya ta koma cikin gidan. Ta ɗauko sauran kayan su ma ya amsa ya saka a boot. Safiya ta shiga back seat, sannan ya zaga ya buɗe driver seat ya shiga. Shiru suke tafiya, ba wanda ya ce wa kowa komai. Ga snow ɗin da aka fara yi. Bayan kusan minti 20 suka iso sabon apartment ɗin da jiya ya kama wa Khalisat. Parking ya a garage ɗin apartment ɗin, ya yi shiru. Sai kuma ya jinginar da kansa a driver seat ya limshe ido bayan ya tuna makullin apartment ɗin na can gida ya bar sa. Bayan wasu 'yan sakanni ya ɗan shafa kansa ya ce, "Ki haƙuri, ina ga na mance makullin apartment ɗin a can gidanmu." Reverse ya fara yi bayan ya fita daga garage ɗin ya ɗau hanyar gidansu. Ita dai Safiya ta yi murmushi kawai, bata ce komai ba. Daidai sanda wayarta ta fara vibrating, ta duba ta ga Mustapha ne yake kiranta. Haɗe ta yi, ta sa waya a silent. Sannan ta kife waya a cinyarta. Wato ya dawo ya gabata gida, shine zai fara duka mata kira. Jina isa gidansa ya parking a waje. Ya juya ya kalli Kalisar da ta yi nisa a tunanin da take. Ya ce, "Bari na ɗauko keys ɗin gidan." Bata bari sun haɗa ido ba, ta gyaɗa masa kai kawai. Ya buɗe motar zai fita. Ta kalli snow ɗin da ke sauka, sai kuma ta kalle sa. Da sauri ta fara ƙoƙarin cire jacket ɗinsa da ke jikinta. Ta ce, "Bari in baka jacket ɗin, na ga akwai sanyi." Ya juya ya kalle ta, sai a sannan suka haɗa ido duk tsawon wannan lokacin. Ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige, ta yi saurin sauke idanta. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kar ki damu. Zan ɗauko wata a ciki idan na shiga gida yanzu." Daga haka ya sauka daga motar ya shiga gidansu. Bayan kusan minti 10 sai gashi ya fito daga cikin gidan yana sanye da wata rigar sanyi. Kalisar dai kallonsa kawai take yi. Ganin ya tsaya a bakin gate ɗin gidan nasu, yana kallon direction daban, ya sa ta kalli direction ɗin da yake kallo. Sun da kai ta bayan ta hango AJ yana tahowa tare da ƙaton karensa Legend. Yana riƙe da sarƙar karen. Safiya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wancan ai AJ ne, ya kamata ki gaishe sa gaskiya, Kalisa." Kalisa ta ɗan kalli Safiya. A hankali ta ce, "Ba za ki gane ba Sofi, wallahi kunya nake ji." Safiya ta ce, "To ya zaki? Dole dai haka zaki ajiye kunyan ki sauka ki gaishe sa. Ni na san ba zai taɓa barin je yi miki duk wannan hidimar da ya miki shi kaɗai ba. Tunda kansa a haɗe yake, na san dole je zai yi shawara da shi kafin ya komai. Kuma tare suka yi komai." Kalisa ta kasa cewa komai, amma har cikin ranta tana jin kunya yin masa magana. Har yau maganganun da Abdul ya sa ta yi masa ta waya yana yawo a kanta. Safiya ta haɗe rai ganin AJ ya kusa inda je yake a tsaye. "Da Allah ki maza ki abin da ya dace, Khalisat. Ni na tsani wannan halin ƙauyancin da yake yi wallahi. Domin a ciki gaishe sa fa kawai zaki. Ai ba komai, ƙoƙarin da shi ma yi miki ya kamata ki gaishe sa. Abin da ya faru ya riga ya faru, saboda haka ki manta. Ki yi abin da ya kamata." Jiki ya sanye Khalisat ta kai hannu za ta buɗe motar. Amma AJ ko kallon inda suke bai yi ba. Ya wuce je da ke tsaye na jiransa, ya shige wasu cikin gida. Je ya bi bayansa. A sanye Kalisa ta fasa buɗe motar, ta juya tana kallon Safiya. Safiya ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Har yanzu fushi yake da abin da kika yi musu. Na san zai huce." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Bayan wasu 'yan mintuna sai gaji ya fito daga cikin gidan, ya buɗe driver seat ya shiga. Ya ce, "Ku yi haƙuri na baku kuna jira, makullin apartment ɗin na aljihun jacket ɗina ne. Kuma jiya ya saka jacket ɗin ne ya fita yawo da kare." Safiya na murmushi ta ce, "Ba komai." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Wajen ƙarfe 5:30 suka iso sabon apartment ɗin, ya kashe mota yana kallon Khalisat a hankali ya ce, "Wannan shine sabon apartment ɗinki, housemate. Da fatan yayi miki." Daga haka ya buɗe motar ya sauka. Safiya ma ta sauka tana kallon gidan tana murmushi, dan sama da ƙasa ne. Kalisa ta goge hawayen da yake makale a idanta, sannan ta sauka daga motar. Buɗe musu ƙofar apartment ɗin je yayi, ya jira suka fara shiga sannan shi ma ya shiga. Ya kunna fitilar falon da heater. Safiya na murmushi tana bin falon da kallo. Ganin ya fi na tsohon apartment ɗin ta girma. Ta ce, "Wow, gaskiya yayi kyau." Je ya zauna akan kujera yana duba wayarsa da ke vibrating alamar kira. Safiya ta buɗe ƙofar da ta gani a falon, ta ga kicin ne. Ita dai Kalisar na tsaye bayan kujera tana kallon je, ta kasa cewa komai. Safiya ta fito daga kicin ɗin, ta nufi sama za ta duba ɗakunan gidan.
Bayan wasu 'yan sakanni jiya ya gama tura saƙon da yake yi a wayarsa, ya juya suka haɗa ido da Kalisa. Sauke idan ta tana wasa da gefen gyalanta. A hankali ya ce, "Housemate." Da kyar ta ce, "Mm." Ya miƙe dawo gabanta ya tsaya yana kallonta. A hankali ya ce, "Kina son sabon apartment ɗin naki?" Ta gyaɗa masa kai tana ƙoƙarin ganin bata fashe da kuka ba. Bai sake ce mata komai ba, don yana kallon fuskar ta ya san kuka za ta fara masa. Safiya ce ta sako downstairs ta ce, "Ya Jawad, wallahi gidan yayi kyau, masha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya saka fa haka. Ƙawata ta gode sosai, ba mata da bakin yi maka godiya, shi ya saka nake magana a madadinta. Mun gode sosai, Allah Ubangiji ya kare ka da sharrin mahassada. Mun gode, mun gode sosai, housemate." Dan murmushi ya bai ce mata komai ba. Kalisa ta goge hawayen da ta ji ya sulalo a idanunta. Safiya ta ce, "To, ni zan tafi yanzu. Yayana sai doka min kira yake yi. Ya kira ni ya fi so 10 ban ɗauka ba." Jiya ya ce, "Okay. To bari in dropping ɗinki." Da sauri Safiya ta ce, "A wallahi ba sai ka ba kanka wahala ba, yayi Jawad. Har na yi order ɗin lift. Gashi nan zuwa." Ya ce, "Okay, shikenan. Ki gaishe da kowa da kowa, Safiya." Safiya na murmushi ta ce, "Insha Allah." Sai kuma ta kalli Kalisa ta ce, "To, mu je kira kanin ƙawata." Ta kama hannun Kalisa suka fita daga falon. Suna barin apartment ɗin Safiya ta kalle ta ta ce, "In kin ga dama kar ki daina wannan kukan, ki buɗe baki ki masa godiya sosai. Shi ya saka ma nace ki raka dan na san halinki, in kika fara kuka ba lalle ki masa godiya ba. In mutum ya kukan so ɗaya ba shikenan ba, sai rungumi kaddara bai abin da ya kamata ya ci gaba da rayuwa, amma kiki ta kuka kamar me ta gaba. Na fahimci ki rasa kalmomin da zaki amfani da su wajen yi masa godiya ne. Wallahi ban taɓa ganin mutum mai kirki irin Jawad ba. Kuma shi tsakani da Allah yake abinsa ba don komai ba." Kalisa ta fashe da kuka, murya tana rawa ta ce, "Wallahi ban san ta ina zan fara ba, Safiya. Ban san ta inda zan fara yi masa godiya ba. Gaba ɗaya na rikice." Safiya ta rungume ta tana bubbuga bayanta a hankali ta ce, "Na fahimce ki, Kalisa. Na fahimce ki. Na san gaba ɗaya kin ruɗe ne. Amma ki fara koma ta ina ne. Ki gaya masa cewa kin yi matuƙar jin daɗi kuma kin gode, zai fahimce ki." Kalisa ta gida mata kai, hawaye masu zafi na sauka a idanta. A haka lift ɗin Safiya ya ƙaraso. Kalisa ta kamo hannunta da kyar ta ce, "Na gode ke ma, Safiya. Na gode da duk abin da kika yi min. Na gode da kika kasance ko da yaushe tare da ni, komai wuya komai daɗi. Na gode da kike bani tallafi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Tana magana hawaye na zuba a idanta. Safiya ta dire ta ce, "Come on, Kalisa, ni kar ki sake min godiya. Dan na ɗauke ki tamkar sister ɗin da bani da ita ne. Ina ji da ke sosai." Safiya ta zame hannunta ta buɗe bayan motar ta shiga, ta kulle ƙofar, sannan ta ɗaga ma Kalisa ta hannu. Kai kawai Kalisa ta gyaɗa mata, tana share hawayen da yake tsaya mata. Sannan ta juya tana tafiya a hankali ta koma apartment ɗin. Tana buɗe ƙofar falon, je ya juya ya kalle ta. Shi kuma ya ci gaba da danna wayarsa. Tana tafiya a hankali ta nufe sa har inda yake zaune, ta durƙusa a ƙasa tana kallon sa. Kafin ta ce komai ya dakatar da ita ba tare da ya kalle ta ba. Yana magana a hankali ya ce, "Bana buƙatar godiya ki, Kalisa, bana buƙata. Ba dan ki gode min ne duk abin da na yi ba. Na yi ne saboda Allah. Na yi ne saboda kin cancanci in yi miki, so bana buƙatar godiya ki, please. Maimakon hakan ki gode wa Allah." Kalisa ta kasa cewa komai, kanta a ƙasa, hawaye na zuba a idanta. Daurewa kawai take yi kar ta fashe masa da kuka. Ya miƙe ya ce, "Bari nuna miki yadda gidan yake kafin in tafi." Tana goge fuskarta ta miƙe ta fara bin sa tana tafiya a hankali. Kicin ya fara kai ta. Ita dai tana tsaye daga bakin ƙofa take bin kicin ɗin da kallo. Hatta kayan abinci duk ya siya mata. Fridge ɗin kicin ɗin ma a cike yake taf. Ga cookies kala-kala a kicin ɗin saboda ya san tana son cookies. Ta kasa daurewa, bata san sanda ta kamo hannunsa ba, murya tana rawa ta ce, "Ban san ta inda zan fara maka godiya ba." Ya dan buɗe ido saboda bai yi tsammanin hakan ba. Lokaci ɗaya saurin janye hannunsa daga nata, yana murmushin ƙarfin hali, yana komawa baya ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Ya ce, "Na ce miki bana buƙatar godiyarki. Mu je in nuna miki gidan." Daga haka ya fita daga kicin ɗin. Ta jingina da ƙofar kicin ɗin bayan ya fita tana kuka a hankali. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta fito daga kicin ɗin, tana jan ƙafa da kyar. Tsaye ta kansa daidai staircase yana danna wayarsa, alamar ita yake jira. Yana ganin ta fito daga kicin ɗin, ya mayar da wayar aljihunsa ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Ɗakin yana upstairs." Sai da ta ƙaraso har inda yake, sannan ya fara haura stairs ɗin ta bayansa. Ya fara nuna mata spare rooms guda biyu. Sannan ya buɗe ƙofar nata ɗakin. A hankali ya ce, "Nan ne ɗakin ki." Ita dai tana tsaye bakin ƙofa tana kallon ɗakin, babu ko ƙiftawa. Babu abin da babu a cikin ɗakin nan na morewa rayuwa. Duvet ma manya huɗu duk sababbi a cikin case ɗinsu ta gani a ɗakin. Ɗakin yayi kyau sai wani walwali yake.
A hankali ta juya ta kalle sa, ya sauke idansa, bai dai ce mata komai ba. Sai kuma ya juya ya bar bakin ƙofar ɗakin, ya sauka downstairs, ta bi bayansa da kallo. Jingina ta da ƙofar ɗakin na kusan mintuna 5 tana kallon cikin ɗakin. A hankali ta juya ta bar bakin ƙofar ɗakin, ta fara sauka downstairs cikin rashin kuzari. Tsaye ta kansa bakin ƙofar fita daga falon, yana ganin ta sauko ya ce, "Zan tafi yanzu Halisa. Amma dai sai jibi za ki shiga school ko? Saboda na ga kin gaji." Ta kiɗa masa kai a hankali, ya ce, "Okay, ga mukullayen apartment ɗin." Ta ƙarasa ta karɓi mukullan da yake miƙa mata, sai kuma ta kalle sa ta ce, "Baka cire su fiyaki ba?" Ya ce, "A'a, ki ajiye su kawai a wajenki." Ta gida masa kai kawai bata ce komai ba. Ya buɗe ƙofar falon ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki turo min da sunan mayamayin da yake shafawa ta WhatsApp." Yana faɗin haka ya fita daga falon, ya ce, "Good night, Halisa." Tana kallo ya kulle ƙofar falon. Bayan wasu 'yan mintuna ta ji alamar tafiyar motarsa. Kalisa ta daɗe rabon da ta yi bacci mai daɗi, babu abin da yake damunta a rai kamar yadda ta yi daren jiya. Bayan ta yi sallah asuba ta sake komawa baccin, dan garin akwai sanyi sosai. Karfe 8 da 'yan mintuna na safe, vibration ɗin wayar ta ya tashe ta daga baccin da take. Ta jawo waya a hankali tana duba mai kiranta. Duk da ta san ba zai wuce Safiya ba. Ai ko ta ga ita ce. Picking ɗin kiran ta yi, ta kai kunne, murya can ƙasa ta ce, "Sophie." Safiya ta ce, "Na san kina nan kina bacci ko?" Kalisa ta ce, "Ina kwana?" Safiya ta ce, "Morning. Ba za ki shigo school ba yau?" A hankali Kalisa ta ce, "Sai gobe insha Allah." Safiya ta ce, "To, Allah ya kai mu. Ni dai ga na har na shigo school ɗin. Amma fa gobe akwai get together da zami, na manta ban gaya miki ba. Ba mu da yawa, ba mu wuce mu 15 ba duka. Karfe 5 ne daidai na yamma." Kalisa ta ce, "Cikin sanyin nan za ku yi get together, Sophie?" Safiya ta ce, "So, kin ga alamar sanyi na hana mutane al'amuran rayuwarsu ne a ƙasar nan? In dai ba snow ba ne yayi mugun yawa? Baya ga haka ma ai ba a waje za a yi get together ɗin ba. A gidan wani daga cikin housemate ɗin mu ne." Kalisa ta ce, "To, ai shikenan." Safiya ta ce, "Ban gane ai shikenan ba. Banda ke za a get together ɗin kenan kike nufi?" Kalisa ta ce, "Ke ma kin san bana son gathering ko ya yake, Sophie. Me saka kike tunanin hadda ni za a yi bayan kin san ba zan je ba?" Safiya ta ce, "Please, ko so ɗaya ne ki zama mai shiga mutane mana, ko in ce ki zama wayayya mana, Kalisa. Ko ba kuma idan kika zo zaki yi nishaɗi, ki mance duk wani damuwar ki na Najeriya. Ki yi freshen up ɗin kwakwalwarki saboda semester ɗin da za mu fara. Amma kawai ki ta zaman gida ke kaɗai kullum kamar mai wani cuta. Kin ga wannan shekara ɗin da ya rage mana, su ne ki yi ki waye ki fara yin abubuwa irin na wayayyu. Ta yadda babu wanda zai raina ki, babu wanda zai san daga wani irin background kika fito. Yanzu fa ba da ba ne a gare ki, Kalisa. Dan ki kin ma tsallake matsayin da ba mu zo ba ma. Dan haka ki amfani da damar ki ta ƙarshe a US, ki zama wayayya, ta yadda babu shegin da zai rena ki." Kalisa da idan da alimshe yake, don har ta ci gaba da baccinta. Safiya ta ce, "Hello." Kalisa ta buɗe ido da kyar ta ce, "Za mu yi magana bayan nan, Sofi." Safiya ta ce, "Tunda ina gaya miki gaskiya ba, dole ki ce ma yi magana bayan nan. Kuma ko kin ƙi ko kin so, sai mun je get together ɗin nan da ke. Dan yanzu ba da ba ne." Daga haka ta kashe wayarta. Kalisa ta gyara kwanciyarta ta rufe da duvet, za ta ci gaba da bacci. Ita kanta ta san bashin baccin da bata yi a Najeriya ba ne take biya. Sai kusan ƙarfe 3 na rana Kalisa ta tashi daga bacci. Bayan ta yi wanka ta yi sallah azhar, ta sauka falo don yunwa take ji sosai. Kunna heater ɗin falon ta yi don falon ya yi sanyi kamar fridge. Ta ƙarasa ta tsaya jikin window ɗin falon. Ta ɗaga labule tana kallon gine-ginen unguwar. Ko ina fari tas saboda snow ɗin da aka yi sosai daren jiya da bai gama narkewa ba. Bayan wasu 'yan mintuna ta saki labulen windon a hankali ta nufi kicin. Shayi ta haɗa, ta ɗibi cookies, ta dawo falo ta zauna. Bayan ta gama ta kai plate ɗin da cup kitchen ta wanke. Sannan ta koma sama don har haɗa textbooks ɗinta da reading materials. Gaba ɗaya sauran kayanta na tsohon apartment ɗinta duk ta gansa a ɗakin. Alamar jiya ne ya kwaso mata su daga tsohon apartment ɗin nata. Ta gama haɗa kan reading materials ɗinta. Ta fara gyara kayan sawanta a press ɗin ɗakin kenan ta ji an danna bell ɗin gidan. Ta ɗan yi jim don ta tabbatar da apartment ɗin take jin ƙarar bell ɗin. Bayan wasu 'yan sakanni ta fita daga ɗakin ta sauka downstairs bayan an sake danna bell ɗin. Ta ƙarasa har bakin ƙofa ta buɗe a hankali tana duba waye a bakin ƙofar. Yana kallon ta a hankali ya ce, "Ina wuni, Kalisa?" Dan murmushi dai ta koma gefe don ba su hanyar shigowa. Ya ce, "A'a, kawai ki shirya, za mu je ki shopping abubuwan da yake buƙata ne. Bari in jira ki a cikin mota." Shiru Kalisa ta tana kallon sa. Ganin zai koma motarsa ta ce, "Amma ai ba abin da zan buƙata yanzu. Dan na ga akwai komai a gida." Ya ce, "Abubuwan amfanin ki personal, Halisa. Baya ga haka ai babu kayan wanke-wanke da wanki a gidan. Na manta ban siyo miki ba." Kalisa ta sauke idanta bata ce komai ba. Ya ce, "Ina jiran ki a gareji." Daga haka ya juya ya koma garejin.
Ta bisa da kallo kafin ta rufe ƙofar ta juya ta nufi sama a sanyaye. Bayan minti 15 ta sake saukowa downstairs tana sanye da jacket ɗinta. Tana fita waje ta ji wani azababbin sanyi duk da jacket ɗin jikinta. Ta kulle gidan tana riƙe da makullin ta nufi motarsa. Bude front seat ɗin ta yi, ta shiga ta kulle, ya ce, "Akwai sanyi ko?" Tana ƙara takurewa waje ɗaya ta ce, "Sosai. Ni ban ma san akwai sanyi haka ba." Yi murmushi ya ƙara ɗumin motarsa, ya ce, "Kina cikin gida da room heater, ta ya za a yi san akwai sanyi?" Murmushi ta tana juya makullin hannunta. Ta ɗan kalle sa a hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya Halisa. Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Da fatan dai kin ji daɗin sabon gidan naki." Ta gyaɗa masa kai tana kallon sa. Ya ce, "Na ji daɗin haka." Ta da mota yi suka bar garejin. Bayan sun ɗan yi nisa da tafiya a hankali ta ce, "Yaya Junaid fa?" Sai ya sannan ya kalle ta ya ce, "Eje yana gida. Baya son yanayin nan na sanyin nan ne." Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Ya kika bar wasu Umma da Anti Farida?" Ta ce, "Mun yi chatting da su jiya da daddare. Umma ta ce tana son ta maka magana idan ka zo." Ya ce, "Okay, to idan mun koma gida sai ya kira ta." Kalisa bata sake cewa komai ba. Jifa jifa dai take kallon sa. Shi kam ya mai da hankalinsa kan driving ɗin da yake. Wani babban shopping mall ya kai su. Bayan ya yi parking sun shiga ciki. Ya ɗau shopping cart yana turawa. Za ta amshi card ɗin a hannunsa, ya yi murmushi ya ce, "No, kar ki damu Halisa. Zan tura ki ki shopping ɗin." Ta sauke idan ta bata ce komai ba. Gun kayan shafe-shafe ya fara kai su. "Ki ɗauki duk abin da kika san zaki buƙata a nan, housemate." Ta ɗaga kai ta kalle sa, ya ɗan buɗe ido ya ce, "Kin ga Kalisa. Ina son ki saki jikinki ki sake da ni. Kar ki saka komai a ranki ko ki ji nauyin tambayar wani abu da kika san kina da buƙata. Ki sani cewa idan da bani dama ba zan ce zan yi ba Halisa, saboda haka ki saki jikinki, housemate. Haka jiya nace ki turo min da skin care set ɗinki, baki turo ba. Ni ina miki duk abin da na san zan wa ƙanwata ne ko ƴar uwata. So ki ɗau duk abin da kika san kina da buƙata yanzu." Ita dai idan tana ƙasa bata ce komai ba. Ya mika mata katin kuɗin sa ya ce, "Ko in baki katin in jira ki a mota?" Ta ɗan kalle sa sai kuma ta girgiza masa kai a hankali tana murmushin ƙarfin hali. Ta ce, "A'a." Ya ce, "To shikenan. Ki shopping ɗin duk abin da yake buƙata, housemate." Cikin sanyi murya ta ce, "Okay, na gode." Shi dai murmushi kawai yayi bai ce mata komai ba. In abubuwan da ta san za ta buƙata take ɗauka a wajen cosmetics ɗin. Tana ajiyewa a card ɗin da yake tura mata. Amma idan ta ɗau abu ɗaya, sai ya ƙara mata biyu akan wanda ta ɗauka. Ita dai sai dai ta kalle sa. Ta ɗau set ɗin cream ɗin shafawa da shower gel, nan ma ya doubling mata su, ya zuba a cart. A hankali ta ce, "Ina da saura fa." Bai ce mata komai ba, ta ci gaba da tafiya. Tana kallon pad amma ta kasa ɗauka, kawai ta wuce. Shi ma kuma bai ce mata komai ba, yana tura cart ɗin. Har dai suka gama da ɓangaren cosmetics. Ya nufi gun cleaning agents tana biye da shi a baya. Duk shi ya dinga ɗaukan abubuwan da ya san za ta buƙata a gida. Sai bayan minti 30 suka fito daga shopping mall ɗin, ya zuba duk abubuwan da suka siyo a boot ɗin motarsa. Maimakon sa nufi gida, sai daga ya kai ta wani babban store ɗin Afirka. Ya ce, "Ban sai miki kayan abinci da yawa ba, saboda bani da masaniya ta wannan fannin. So mun shiga sai ki ɗauki duk abin da zaki buƙata na girki." Ta kalle sa ta ce, "To ai ko fara amfani da wanda ka siya ban yi ba." Ya ce, "Na sani. Zan ɗan yi tafiya ne, housemate. So ina so in tabbatar cewa komai ya wadace ki ne." Kalisa ta yi shiru tana kallon sa, ya ce, "Mu je." Daga haka ya sauka daga motar. Jiki a sanye ta sauka ita ma ta bisa zuwa cikin store ɗin. Spices ɗin girki da su seasoning, albasa, Irish, dankalin Hausa, doya, kwai da sauransu, dangin su yaji, tumatir da dai duk wani mahaɗin girki suka siya a store ɗin. Sannan ya ƙara mata da frozen chicken da turkey da beef. Bayan ya biya kuɗaɗen suka bar store ɗin. Yana driving Kalisa ta kalle sa cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka, Allah ya saka fa haka." Yi murmushi kawai, sai kuma ya ɗau wayarsa da ke vibrating yana dubawa. Ganin AJ ne yake kiransa, ya picking ya kai kunne ya ce, "Ya jikin naka?" Bayan wasu 'yan sakanni ya ajiye wayar. Kalisa ta ce, "Ba shi da lafiya ne?" Ya ce, "Eh, na gaya miki ai wannan sanyin ya ɗan taɓa shi." Kalisa ta yi shiru, jiya kalle ta ya ce, "Ko mu je gida ki duba sa?" Ta ɗan buɗe ido, sai kuma ta yi murmushi a sanye ta ce, "Ba zai kula ni ba ai." Jiya dariyar da bai yi niyya ba ya ce, "Saboda me ba zai kula ki ba?" Ta sauke idan da ta ce, "Jiya ma da kaje ɗauko makulli ai yayi kamar bai gama ba a mota." Jiya ya ce, "Jiyan nan ma da kuka gansa ba shi da lafiya. Sai da nace kar ya fita ya ki saurara na. Bayan ya fita kuma aka fara snow." A hankali Kalisa ta ce, "To Allah ya ba sa lafiya." Jiya ce, "Mu je can gidan zaki gaishe sa?" Ta yi shiru don har zuciyarta tana fargaba kai ya share ta. Jiya ce, "A bari next time ko?" Ta sauke idanta a hankali ta ce, "To mu je. Amma idan bai kula ni ba ai shi kenan." Jiya ya murmushi ya ce, "Idan bai kula ki ba ke ma sai ki share sa." Kalisa ta dan kalle sa suka haɗa ido.
Murmushi ta yi har sai da dimple ɗinta ya lotsa tana kallon sa. Ya ɗauke idon sai mai da dubansa kan titi, yana ci gaba da driving ɗinsa a hankali. Kusan ƙarfe 5:30 suka isa gidan. Jiya ya parking a compound ya kashe motarsa. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Na kamar kina cikin damuwa." Dan murmushi dai tana wasa da 'yan yatsunta, bata ce komai ba. Ya buɗe motar ya ce, "To mu shiga." A hankali ta buɗe motar, ita ma ta sauka. Ta buje da kallo har ya ɗau hanyar entrance ɗin babban gidan nasu. Ta bi bayansa tana tafiya a hankali. Bayan ya buɗe ƙofar falon, sai da ya jira har ta iso. Ta sunkuyar da kanta ta shiga falon, sannan shi ma ya shiga. Sosai gaban ta ya faɗi bayan wasu abubuwa sun dawo mata, abubuwa masu ɗaga hankali a gare ta. Tana tafiya a hankali ta ƙarasa har cikin falon. Ta zauna akan kujerar da ta zauna ranar da jiya kawo ta gidan da daddare. Ta ɗaga kai ta kalli gurin karatun da AJ ya zauna a ranar da daddare. Sauke idon da ta yi tana wasa da 'yan yatsunta. Jiya ya ƙaraso cikin falon yana kallon ta ya ce, "Dan ba ni 'yan mintuna." Ta kiɗa masa kai, ya nufi stairs ta bisa da kallo har ya haura sama. Jiya na tafiya sama ya ƙarasa ɓangaren AJ, ya buɗe ƙofa a hankali. Yana kallon cikin ɗakin nasa wanda babu haske sosai. Dan labulen ɗakin mai kauri ne sosai saboda sanyi. Jiya ya shiga ciki ya kunna dim light ɗin ɗakin yana kallon AJ. Kwance yake saman gado ya yi rubda ciki yana bacci. Haunin wucin zafi ɗakin yake yi tsabar yadda ya ƙure room heater. Jiya ya ƙarasa kusa da gadon yana kallon sa. Lalle yanzu ya ƙara tabbatar da bai da lafiya. AJ ne har za a buɗe masa ɗaki a kunna wuta a shigo bai sani ba. Ai duk baccin da yake yi kana taɓa ƙofar ɗakin sa yake tashi tun kafin ka shigo masa. Jiya juya ya fita daga ɗakin ya jawo ƙofa a hankali amma bai kulle ba. Ya koma downstairs yana kallon Khalisat. Ya ce, "Mu je sama, housemate, yana ɓangaren sa." Miƙewa ta tana kallon sa ta nufe sa. Jiya ya ce, "An karki manta, ki masa godiya. Shi biya kuɗin sabon apartment ɗinki." Khalisat ta yi shiru tana kallon sa amma ta kasa cewa komai. Jiki a sanye ta bije suka haura sama ɓangaren AJ. Je ya tura ƙofar ɗakin a hankali ya shiga. Sannan ya kalle ta yi mata alamar ta shigo. Ta riƙe tana tafiya a hankali ta shiga ɗakin. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Ɗakin nan nasa dai ne da ta yi kwana 2 a ciki sanda take gidan. Kallo ɗaya ta mai AJ da ke kwance akan gado sannan ta kalli Ji. Kallon lausan farin kafet ɗin ɗakin ta durƙusa. Ji ya nuna mata kujera alamar ta zauna. Ta girgiza masa kai kawai. Kamar yadda ta san ɗakin har yanzu komai na cikin safari ne ƙal. Ga wani irin ƙamshi da ɗakin yake yi. Amma fa ta tana jin zafi saboda room heater ɗin da ya ƙure. Jiya ya ƙarasa har inda yake kwance, ya duka yana kallon fuskarsa. Ya janye head warmer ɗin da ya kima a kai. A hankali ya ce, "Hey." A hankali AJ ya buɗe idonsa yana kallon sa. Haɗe rai cikin muryar bacci ce, "Get out, Jay. Me ne shigo min bedroom?" Jay ya miƙe tsaye yana kallon sa yana murmushi, ya ce, "Kai baka shiga na mutane?" AJ ya jawo fulo da ke gefensa da kire ya jefa masa ya ce, "Get out, Jawad. Da Allah ka tafi ka bani guri. Ina son zan yi magana da Dad. Ina son yi magana da Ammi ita ma." Jay ya murmushi dan ya san duk batu yake yi kamar yadda ya saba in bashi da lafiya. Jay ya duka yana kallon sa ya ce, "In kawo maka kofi da magani?" Kamar mai gunguni, AJ ya limshe ido ya ce, "Eh, da Allah. Amma kar ka dawo." Jay ya ce, "To ta ina zan miƙo maka kofi ɗin?" AJ bai buɗe ido bai ce, "Ka sha mun, Je." Jay ya dariya ya ce, "Okay. Amma an zo duba ka." AJ ya buɗe idonsa da kire ce, "Dan Allah ka fita. Ka fita ka bar min ɗaki na, Jawad." Sai kuma ya juya zai ja wani plan a fusace wurga mu je. Kawai suka haɗa ido da Khalisat da ke ta kallon ikon Allah. Juyawa AJ da sauri ya kalli Je. Amma tuni ya nufi ƙofa yana ƙoƙarin danne dariyar da ta taho masa. Ya fita daga ɗakin. Khalisat ta bije da kallo, ta ji kamar ta tashi ta bisa. AJ ya kasa juyowa, yana ƙoƙarin tuna abubuwan da ya faɗa da Jiya ya tashe sa daga bacci. Alhamdulillah, to yanzu ka gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.